الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan rana. Rana ne da muka saba karatu a cikin littafin nan na Alkaba'ir. Littafi ne da ke bayani akan manya-manyan laifuffuka. To, yau mun kai babban laifi na 63, ma'ana abin da ya rage cikin littafin kaɗan ya rage za mu kammala wannan littafi. To, malam ya kawo bayani ne akan al'amnu min makrillah. Mutum ya aminta daga ainihin istidraji na Allah, ko ko mu ce azabar Allah. Kaga mutum, abin da ake nufi da wannan shine mutum bai tsoron azaba na Allah, ya riga ya samu confidence a zuciyarsa, ya amintu da cewa shi Allah ba zai azabtar da shi ba, koko bai ma yi imani da azabar ba, koko ya yi imani da azabar amma shi ya riga ya raya wa zuciyarsa cewa Allah ba zai azabtar da shi ba, saboda haka yana ci gaba da sabon Allah, yana sabon Allah, yana abin da ya ga dama, kuma a ganinsa cewa Allah ba zai kama shi ba, in ma saboda jahilci koko saboda jin kansa cewa shi wani mu'mini ne, ko yana wani aikata wani aikin lada ko wani aikin ibada, ko ko wani shehi ya gaya masa ya abin da ya ga dama, shi ba za a azabtar da shi ba zuwa ƙarshe. To, duk wanda ya tsinci kansa irin wannan halin, to babu shakka yana aikata babban laifi, ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka. Mutum ne ke jin kansa cewa shi Allah ba zai azabtar da shi ba, saboda imma ibadan da yake yi, ko ko jahilci na addini da wani abu dai makamancin haka, gashi dai yana saɓon Allah, yana aikata ayyukan da suka saɓa wa Kur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana gadara cewa shi Allah ba zai azabtar da shi ba. To yin haka babu shakka ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka, kamar yadda malam ya ambata a cikin maudu'insa na wannan babi na al'amnu min makrillah. Allah ya kawo, yani malam ya kawo farkon ayan da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa, "Hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghta." Lokacin da zaka ga suna cikin farin ciki saboda ni'imomin da Allah ya yi musu, sai ka ga lokacin da Allah ya tashi kama su, ma'ana ya saukan musu da azaba ko ya hallaka su, to zai zo musu ne baghta, babu zato ba tsammani. Ka ga mutum na zazzare idanu saboda ya tabbatar ba zai sha ba daga azabar Allah. Idan mun lura a tarihi yadda muka karanta, kamar yadda muka karanta cikin Alkur'ani da kuma yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ko ko labarai ma daban-daban, mun ga abin da ya cika da Fir'auna, yana cikin walwala, yana cikin wadata, yana cikin ni'ima, da Allah ya tashi kama shi, to ai bai sha ba. Kuma it's too late lokacin da yake neman ya gyara kurakuransa, alhalin lokaci ya riga ya ƙure masa. Haka kuma mun ga abin da ya cika wa Adawa da kuma Samudawa, yani da makamantansu. Mun ga abin da ya cika wa manya-manyan mushrikai, kafirai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayansa har zuwa wannan lokaci muna ganin irin abubuwan da ke faruwa. Idan ruwa ya ƙare wa ɗan kada, to ba yanda zai iya Sai dai kawai in lokaci da Allah ya niyan ya kama shi. Saboda haka kada ka ce wai idan ka ga mutum yana saɓan Allah, yana ɓarna da sunan kuma shi wai yana addini, shi mai addini ne, kaga Allah ya ƙyale shi, yana kuma gadara cewa shi Allah ba zai masa komai ba. A'a, lokacinsa ne bai yi ba. Idan lokacin mutum ya yi, in Allah tashi kama shi, zai kama shi duniya da lahira. Zai iya kama shi a nan duniya, ma'ana ya hallaka shi, gobe kiyama kuma a sa shi wuta. Saboda haka zaka ga wasu ga sunan musulmai a baka da baki, kuma suna gadaran cewa su za su yi duk abin da suke so, Allah ba zai musu komai ba. Sai ka ga gayi nan kuma Allah ya buɗa musu duniya, ga duniyan nan sun samu, suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi, kuma sun aminta da ainihin istidraji na Ubangiji, kamar Allah na musu shigo-shigo ne ba zarfi. Lokacin da Allah tashi kama su kuma, sai ka ga sun zamo abin tausayi duniya da lahira. Abin da malam yake nufi nan kenan, shine malam ya sake kawo aya inda Allah yake cewa: "Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." Lokacin da suke farin ciki da ni'imomin da Allah ya musu, to da Allah tashi kama su, sai ya kama su ta hanyar da ba su yi tsammani ba, ba su yi zato ba. Kwasam sai ga sunan suna mene? Suna masu fidda tsammani daga ainihin tsira daga wannan azaban da suke ciki. Ma'ana ba abin da ya rage musu sai zazzare idanu, sun tabbatar ba za su sha ba daga azabar Allah. Saboda haka musulmi na ƙwarai ko da yaushe yana tsoron uquba, azaba na Allah, kuma ko da yaushe yana neman rahma daga Allah subhanahu wata'ala, yana bautan Allah, yana yin abin da Allah yake so, yana aiki da abin da Kur'ani ya zo da shi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka kuma yana tsoron kamun Ubangiji, yana tsoron azabar Allah, yana tsoron kamun Allah a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kuma at the same time yana roƙon Allah rahama da kuma dace da kuma Allah ya karɓi ibadun da yake yi. Ba wai mutum ya zauna confidential yana ganin cewa shi ya fi ƙarfin Allah ya masa azaba, ko shi ya wuce wannan matsayi, yana kuma saɓan Allah, yana abin da ya ga dama. Wannan babban laifi ne, ya kamata a lura kuma a kiyaye. Saboda haka malam yake cewa, yani abin da ake nufi a nan shine mene? Sun fidda rai daga ainihin azabar Allah. Ya ambaci hadisin nan na Uqba bin Umar, wanda radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce: "Idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbu wa huwa muqimun ala ma'siyatihi, fa innama dhalika minhu istidraj." Yace idan kaga Allah ya yi wa bawa ni'ima ko baiwa, kuma gashi yana saba wa Allah, yana cikin saba wa Allah, kuma duk da haka gashi Allah ya masa buɗi, ya masa baiwa, Annabi ya ce wannan shigo-shigo ba zurfi Allah yake wa wannan bawa nashi. Saboda mene? Sai Annabi yani ya karanto wannan ayar: "Falamma nasu ma dhukiru bih", lokacin da suka manta da abin da aka musu gargaɗi, aka tunatar da su a kai na cewa su ji tsoron Allah, kada su saba ma Allah, "fatahna alaihim abwaba kulli shay", sai Allah ya ce muka buɗa musu duk wasu ƙofofi na alkhairi baki ɗaya. "Hatta idza farihu bima utu", lokacin da ya zamo suna masu murna da jin daɗi da walwala saboda ni'imomin da Allah ya musu, duk da cewa Suna saba ma Allah, suna butulci, suna abin da suka ga dama, sun saba wa Allah da sunna Annabi Muhammad sallam. To sai Allah ya ce mene? Akhadnahum baghta, sai muka kama su, yani baghtatan, kwasam, wanda ba su taba zato, ba su taba tsammani ba. Fa idahum mublisun, sai ga su nan sun fidda rai daga ainihin cewa ba za su sha daga wannan kamu da Allah musu. Sun tabbatar sun kamu, ba za su taɓa sha ba, sun fidda rai daga wani ainihin rahama, saboda Allah riga ya azabtar da su koko ya hallaka su lokacin da Allah ya kama su. Shine Ibn Abbas yake cewa ayisu min kulli khair, sun fidda rai daga kowane alkhairi. Abinda ake nufi kenan a nan. Saboda haka ya kamata musulmi ya zamanto ko da yaushe yana roƙon Allah ne, kuma yana tsoron azabar Allah, yana tsoron wuta, yana neman rahmar Allah ya kai shi ga aljanna. Wannan shine ya kamata musulmi ya yi, ba wani shirme daban ba kuma kana saba wa Allah kuma ka ce wai kai Allah ba zai sa ka wuta ba. Wannan kuskure ne. ‘Yan uwa masu albarka, malam ya ambata cewa yani ya zo a cikin al'athar, lokacin da yani aka yi wa Iblis makirci, to sai mala'iku suka waye gari kamar mala'ika Jibril da Mika'il suna zidda hawaye. Sai Allah ya ce masu, "Me yasa kuke hawaye? Me yasa kuke kuka?" Sai suka ce, "Ya Ubangiji, ai ba za mu taɓa aminta da ainihin azabarka ba." Saboda mene? Sai Allah ya ce, "Haka ya kamata ku zamo, kada ku kasance kun saki jiki, kun aminta daga ainihin azabar Allah, saboda Allah yana yadda ya ga dama da bayinsa." Dalili, shi Iblis ya kasance yana tare da mala'iku, yana cikin ni'ima, yana cikin walwala, kuma yana saba. Gashi na an waye gari ya saba wa umarnin Allah, ya saba ma Allah, sai Allah ya kama shi, ya fidda shi daga wannan ni'ima, daga wannan sahu na mala'iku da yake ciki. Shine abin ya ba su mamaki, kamar yadda malumma suka ambata a nan. Shi yasa malam ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan faɗin wannan addu'an: "Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik." Ya kai wanda ke jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Ya kai wanda kake juya zukatan bayi yadda ka ga dama, ya kai Allah, ko da yaushe ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, addinin Musulunci. Sai aka ce masa, "Ya kai manzon Allah, kana mana tsoro ne?" Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innal quluba baina isba'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa yasha." Lalle ku sani, zukatan bayi baki ɗaya suna hannun koko suna yani baina usbu'ain min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah subhanahu wa ta'ala, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yatsu hakikatan irin wanda ya dace da girman Allah, ba tare da mun kore wannan sifa nashi ba, ba tare da kuma mun kwatanta shi ba, ba tare da kuma mun canza ma'ana ba da wani abu makamancin haka. Saboda haka a nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana koya mana cewa kowane musulmi, kowane ɗan adam, ransa na hannun Allah. Yadda Allah ya ga dama haka zai masa, haka kuma zai juya wannan rai. Saboda haka ba daidai ba ne a matsayinka na musulmi ka zauna ka ce wai kai ka fi ƙarfin Allah ya azabtar da kai, ko kai ba za a azabtar da kai ba, kuma kana saba masa, ba ka tsoron wuta.
Kuma ba ka yin abin da Allah ya ce, sa'an nan kuma ka zauna ka relax, to babu shakka wannan kuskure ne. Ya kamata ya zamanto akwai balance, ka nisanci saba wa Allah, bayan nan kuma ka aikata abin alkhairi, bayan nan kuma ya zamanto kana tsoron wuta, saboda tsoron azabar Allah zai hana ka saba ma Allah. Ƙaunar samun rahama na aljanna zai sa ka yawaita ayyuka na ƙwarai. Saboda haka abin da Annabi yake nufi kenan a nan. Shi yasa hadisi ya inganta kamar yadda malam ya ambata a nan, lallai Annabi ya ce, "Innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna." Lallai mutum zaka ga yana aiki aiki irin na mutanen aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, fayasbiqu alaihi alkitab, sai kaga babu wani abin da ya rage masa ya shiga aljanna, tsakaninsa da aljanna kwatankwacin kamu guda ɗaya, sai ainihin littafi ya riga, ma'ana abin da mala'iku suka rubuta lokacin da yake cikin mahaifa, na cikin cikin mahaifiyarsa, lokacin da ya samu 43 a cikin cikin mahaifiyarsa, aka turo da mala'ika ya rubuta arzikinsa da ajalinsa da cewa shi mai daɗin kai ne koko mara daɗin kai ne da ayyukansa. Saboda haka sai wannan littafin ya riga, fa ya'malu bi amali ahlin nar, ma'ana kaddara kenan, sai kaga ya aikata aiki irin na mutanen wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga wuta. Allah ya kare mu da wuta. To anan shine mutum ya daina yaudaran kansa. Ko da yaushe ka zamanto kana tsoron Ubangiji kuma kana roƙon Allah rahamarsa. Wannan shine abin da ya kamata. Ya zo cikin Sahih Bukhari, عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل ليعمل بعمل أهل النار. Lallai mutum zaka ga yana aiki irin aiki irin na 'yan wuta, wa innahu min ahli aljanna, amma lallai shi ɗaya ne daga cikin 'yan aljanna. Wa ya'malu ar-rajulu bi amali ahli aljanna, sai kaga mutum yana aiki aiki irin na mutanen aljanna, wa innahu min ahlin nar, alhalin kuma shi ɗaya ne daga cikin 'yan wuta. Wa innamal a'malu bil khawatim, ainihin ayyuka na ɗan adam abin lura shine abin da mutum ya cika da shi. Menene ya cika da shi? Shine abin lura. Ya cika da tauhidi, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ya cika da saɓon Allah, mana ya mutu da wani irin abu mutum ya gama rayuwarsa ta duniya, shine abin lura. A ƙarshen rayuwarsa yana kiyaye sallah, yana tsoron Allah, baya saba ma Allah, yana ayyukan alkhairi, yana tsoron azabar Allah, yana fata, yana ƙaunar rahamar Allah, ya kuma mutu akan haka. To wannan shine abin da ya kamata musulmi ya lura. Idan musulmi ya cika kuma da saɓon Allah da kuma butulcewa Ubangiji, bin san ransa, to shi ma ya san makomansa ko an san makomansa. Saboda haka ya zo a cikin, yani, kamar yadda وقد قص الله تعالى في كتابه العزيز, Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa, yani labarin nan na Bil'am da kuma أنه سلب الإيمان بعد العلم والمعرفة, yani bayan ya kasance yana da imani, Allah ya ɗauke imaninsa bayan cewa da can shi mai imani ne da kuma da ilimi da kuma sanayya, aka waye gari ya mutu ba a kan imani ba, ba a kan ainihin tauhidi ba. Haka kuma Barsisa, wannan al'abid, wannan bawan Allah nan da ke bauta, mai bautan Allah, Wanda ina jin ya kasance ɗaya ne daga cikin malumma na yani magabatan farko, yani imma Yahudawa, Bayahude ne ko Nasara, wanda ya mutu a kan kafirci. Saboda mene? Yaudarar shi da aka yi, da shaiɗan ya yaudare shi. Saboda haka gashi babban malami ne a wannan zamani, amma kuma sai ya mutu a kan kafirci. Saboda haka a lura, innamal a'malu bil khawatim. Kada ka bari wani ya yaudare ka, ka dinga jin tsoron Allah, ka dawwama kana aikin alkhairi, ka nisanci saba wa Allah, ka kasance kuma mai tsoron azabar Allah, ka kasance mai roƙon rahamar Ubangiji, mai fatan cewa zai dace da rahamar Ubangiji ya sa shi aljanna. Malam ya ambaci wani labari, a saurara da kyau. Wannan labarin na da mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda yake cewa a wani lokaci a Masar, a ƙasar Egypt, akwai wani ladani wanda yake mutum ne mai addini, yana kiran sallah kuma yana kiyaye sallah a masallaci, kuma ya kasance yani akwai alamu na nuna cewa mutum ne mai ibada, ga hasken bauta a huskarsa da kuma yanayinsa. To, wataran sai ya hau sama inda ake kiran sallah saboda ya kira sallah kamar yadda ya saba cikin al'adarsa. Kamar yadda kuka sani, a zamanin da ladani zai ɗan hau sama a kan minaret ya kira sallah, mi'izana kenan. To, sai ya hau wannan wuri saboda ya kira sallah. Lokacin da ya hau, sai ya kasance yana sama, sai a ƙasansu akwai gidan wani Kirista wanda ke maƙwabtaka da wannan masallaci, kuma ana zaune lafiya da shi. Sai ya leƙa wannan gidan, da ya leƙa sai ya hango 'yar mai gidan, ma'ana 'yarsa mace, ya hango ta a cikin wannan gida. Ladan ya je kiran sallah yana kalle-kalle, sai ya hango ta a cikin wannan gida. Lokacin da ya hango ta kuma, ta kasance yarinya ce kyakkyawan gaske, ga ta nan masha Allah. Sai ya fitinu da kyanta, ya bar kiran sallah ya sauka ya je ya ganta ya mata magana. Wannan ya faru kafin ya soma kiran sallah kenan. Da ya hango ta ya ce yanzu ba zancen kiran sallah ba ne, sai ya sauko ya ce bari ya je shi da ita su yi magana saboda irin kyan da take da shi, kamar yadda malam ya ambata a nan. Lokacin da ya je ya mata sallama, ta gan shi ta ce, "Me kake buƙata? Wane ne kai kuma menene bukatarka?" Sai ya ce mata, "Ke nike so." Sai ta ce masa, "Ba zai yiwu in karɓa maka ba, ba zai yiwu ni in so ka ba." Sai ta ce masa, qala laha, sai ce to, yani ita ba zai yiwu ta yi neman banza ita da shi ba. Sai ya ce mata a'a, shi yana son ya aure ta ne. Sai ta ce masa, "Kai musulmi ne, ni kuma ba musulma ba ce, babana kuma nasara ne, ma'ana Kirista ne, ba zai taɓa yadda ya auren min da kai ba, ma'ana ba zai yadda ya bani kai ba, saboda haka yani wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba." Qalat lahu, sai ta ce masa, sai ya ce mata, "To zan zama Kirista." Ya ce mata mene? "Zan zama Kirista, ma'ana zan koma arne, zan koma kafiri saboda mace." Qalat lahu, sai ta ce masa, "In fa'alta af'al," yani idan ka dawo Kirista to zan amince nima in aure ka. Fatanassara, sai ya zamo Kirista, liyatazawwaja biha, saboda ya aure ta. To ana cikin wannan hali suna tare a wannan gidan. Kun ga ladan ya bar musulunci ya dawo Kirista saboda ya hango mace kyakkyawa saboda wai ya aure ta. To ana cikin wannan halin sai ga ya nan ya hau sama yani saman gidansu, sai ya faɗo a kan kuskure sai ya mutu. Gashi nan shi ya yi asaran addininsa, kuma ita wannan matar da ya je ya aura, wannan kyakkyawar, bai same ta ba. Ya zamo mene? 2-0. Babu addini, babu imani, ya mutu akan kafirci. Bayan nan kuma bai samu duniyan ma da ya je nema ba. Saboda haka mu guji kamun Allah, mu guji makircin Allah, mu guji istidraji na Allah. Wannan ke nuna mana cewa wannan ya cika da mummunan makoma, duk da cewa farkon rayuwarsa gashi nan mai kiran sallah ne, yana kiyaye sallah, amma dama zuciyarsa ba ta da kyau, dama mutumin banza ne. Shi yasa lokacin da ya zo barin duniya sai ya aikata mummuna aiki, kuma ya cika da wannan, ya cika da kafirci. Saboda haka a yi hattara, a daina saba wa Allah, a dinga yawan roƙon Allah, a cika da imani. Kada ka relax, ka aminta, ka natsu cewa kai lafiya lau, kai ɗan aljanna ne, kuma kana ci gaba da saɓon Allah. Za ka iya kasancewa irin wannan mai kiran sallah. Allah kare mu baki ɗaya. Saboda haka yan uwa masu albarka, Salim bin Abdullah, yani an Salim an Abdullah, an samo yani riwaya daga Salim dan daga kuma Abdullah, ya ce kana kathiran ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahlif. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan rantsuwa, yana cewa la wa muqallibal qulub, yani a'a, ina rantsuwa da wanda ke juya zukata. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Wannan ke nuna mana cewa ɗan adam babu tabbas a rayuwarka, ko da yaushe ya zamanto kana kusa da Allah, kana nisantan saɓon Allah. Yau idan mun lura, zaka ga mutane wasu sun relax, sun zamo kawai su suna abin da suka ga dama. Koko jahilci ne, koko gadara ne, kaga mutum gashi nan addinin ma baya yin abin da ya kamata, kuma ga saɓon Allah, kuma wai shi yana da'awar cewa shi ɗan aljanna ne, baya tsoron wuta, baya tsoron kamun Allah. Ya'ani wa ya baka wannan garanti? Ga Annabi na yawan addu'a cewa Allah ya tabbatar da zukatanmu akan addini. Saboda haka ya kamata mu gane cewa Allah na juya zukatan mutane, yani saboda tsananin saurin juya ma ya fi iska sauri. Saboda haka mu lura a kuma kiyaye, kamar yadda Mujahid ya ce inda Allah ke cewa alamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah ke cewa ku sani lallai Allah yana zamo shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa, ya zamantowa mutum bai ma san ma abin da zai aikata ba lokacin da Allah ya ga dama. Sai Mujahid ya ce ma'ana Allah na zamo shamaki tsakanin mutum da hankalinsa har a waye gari bai ma san me yake aikatawa ba. Sai kuma ya ci gaba da cewa Allah na cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Lallai yin haka akwai abun lura ga wanda ke da hankali. In ka san cewa Allah na iya zamo shamaki tsakaninka da zuciyarka, to ai bai kamata kana saba ma Allah kuma ka aminta da azabar Allah, ka ce kai Allah ba zai azabtar da kai ba, kuma kana saban Allah, kana abin da ka ga dama, alhalin annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Saboda haka mu lura, ya ku yan uwa masu albarka, kada mu manta cewa uwar muminai na Aisha radiyallahu anha take cewa Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya kasance yukthiru an yaqul, yana yawaita cewa: ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. Ya kai Allah wanda kake jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a, yi maka bauta, yi maka biyayya. To Annabi kenan, in ji uwar muminai Nana Aisha, na ga kai da ni masakin. Saboda haka fakultu, sai ta ce, na ce: ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, innaka tukthiru an tad'u bi hadha, fa hal takhsha? Yani ta ce kana yawaita wannan addu'a, wai shin kana tsoro ne? Qala, sai ya ce: wama yu'minuni ya Aisha, wa qulubul ibad bayna usba'ayn min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa sha, idza arada an yuqalliba qalba abdin qallaba. Yani ya ce menene zai amintar da ni, ya ke Aisha, alhalin zukatan bayi suna nan a hannun Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Idan ya ga dama ya juya, yani zai juya shi yadda ya ga dama, ya juya shi ta dama ko ta hagu, aljanna ko wuta. Saboda haka nike yawaita wannan addu'a. Mu ma mu yawaita wannan addu'a kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yawaita wannan addu'a. Kada mu aminta da ainihin azabar Allah koko ma tanaji na Allah. Ko da yaushe mu zamanto muna masu jin tsoron Allah, muna abin da ya kamata. Idan mutum ya tabbatar cewa shiriya na hannun Allah, mutum kuma idan kaga ka daidaita kana bauta wa Allah, to wannan dace ne daga Allah. Kuma mutum ya fahimci cewa ya'ani yin addini yadda ya kamata, wannan dace ne daga Allah. Haka kuma makoman mutum abu gaibu ne, babu wanda ya san makomarsa. Ya mutum zai cika, ya zai bar duniya, shin zai cika akan imani, akan kalmar tauhidi? Ba wanda ya san wannan. Zai cika irin na wannan ladani da na gaya maku ne? Babu wanda ya san wannan. To idan mutum ya san wannan, babu shakka bai kamata mutum yana gadara da imanin da yake da shi ba a matsayinsa na mumini, ko ɗan wani aiki da yake yi na ibada, ko ɗan wani sallan da yake yi, ko azumi, ko duk wani aiki da yake na kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka sani yin haka baki ɗaya dace ne daga Allah, kuma falala ne daga Allah a wannan duniya da muke ciki. Duk lokacin da mutum ke alfahari yake kuma saɓan Allah, to babu shakka kana alfahari da abun wani ne. Idan ya ga dama zai ƙwace wannan abun, ya kuma yaye wannan alkhairin, ya barka ba tare da komai ba. Saboda haka babu gadara, babu jiji da kai don ka samu kanka kana da imani, Allah yi ka musulmi, to bai kamata kana alfahari, kana kuma gadara, kana jiji da kai, har ka mai da kanka tamkar kai baka tsoron Allah, yani baka tsoron azabar Allah, kai dan aljanna ne automatically, kuma kana saba wa Allah, kana abin da ba daidai ba. A'a, musulmi ya kamata ya sani idan ya samu kansa yana kan ainihin addinin musulunci, yana bautar Allah, wannan dace ne daga Allah, kuma ya dinga roƙon Allah ya tabbatar da shi akan haka, akan daidai, kuma Allah ya kare shi da duk wani abin da zai karkatar da shi zuwa ga ɓata. Babu shakka wannan shine sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani a cikin wannan darasi. Amma akasin haka zai kai mutum ne zuwa ga hallaka, kamar yadda Allah ya hallaka waɗanda suke ire-iren waɗannan tunani daga al'ummomin da suka gabata har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Wannan shine darasinmu na yau, wannan kuma shine ƙarshen darasinmu na yau. Yani inda muka yi daidai, Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Inda kuma na yi kuskure, Allah ya min gafara, ya mana gafara baki ɗaya. Idan Allah so yarda, sati na gaba za mu shiga sabon darasi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Barakallahu fikum jami'an. Ina amsa gaisuwan uwa baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la.